Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Ashe dai tsugune bata ƙare ba, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Yayin da ake ta kai koken Abdul Babulaye a dangane da abubuwan da yake aikatawa a social media, haɗa da shafin Instagram da Twitter da kuma shi kanshi shafin na TikTok, yayin da ake ganin cewa kamar yana sakin bidiyoyi na batsa, wanda har ta haɗa da YouTube channel ɗinsa wanda yake ɗora bidiyoyi irin waɗanda ya ga dama shi da matarsa. Kamar yadda aka kai wa hukumar Hisba koke a dangane da wannan matashin jarumi wanda kuma yake waɗannan abubuwa babu kai babu gindi, ake ganin ya sha bamban da shari'ar Musulunci, yanzu dai ana buƙatar ganin sa. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Shin zai ɗauki zigawa aka yi aka nemo shin, ko kuma me yake so ya faɗa a dangane da wannan ra'ayi nasa da ya bayyana yanzu? Kafin mu ji ra'ayinsa da bai bayyana akan hakan, ku fara danna mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. An fasa kwanzagwarin neman Abdul Babulaye a dangane da abubuwan da yake aikatawa daga yayin da aka kama Idris Mai Ushirya, wanda shi ma kuma sai aka kafa mai kwanzagwari ana neman sa ruwa a jallo wajen ganin cewa ya kawo kansa ko kuma an kamo shi. To amma har da ake wannan kwanzagwari fa maganar bata je wajen hukuma ba, tunda ita hukuma har aka yi wannan magana aka gama bata fito ta ce wani abu ba a dangane da neman nashi da ake yi. Ita dai ta buƙaci kama waɗanda take so ta kama kuma ta kama su, yanzu haka suna hannunta. Wanda ake ganin shi ma Abdul ɗin babu shakka ya kamata a kama shi, shi ne ma mutane suke kai kokensa da kuma kai raɗe-raɗin a kama shi ɗin. Sai dai shi kuma har yanzu bai fito ya ce da social media komai ba a dangane da abubuwan da yake aikatawa. Dama yana kasancewa kafin a kama mutum, idan dai har irin wannan ta taso, za a ga shi ya fito da kansa ya ba da haƙuri akan abubuwan da yake, duba da cewa ya san in dai mutane suka taso mutum a gaba, to babu shakka za a ga hukumar ita ma ta kai idanta kanka, duba da cewa sun san mutane ba su ta faɗanka ba kuma a ce wai a banza. Duk da dama masu iya magana suka ce in dai ka juwa ne ba banza ba. Lalle babu shakka kuma banza ba ta rogo, idan dai ba a sha jira ba za a sha shinge. Duk inda ka ji kishin kishin, to fa lalle babu shakka akwai labarin tabbatuwar hakikanin zancen a wajen. Yanda ake zargin Abdul Babulaye yana bidiyoyi irin na batsa yana ɗorawa a shafukansa na sada zumunta, wanda har ta kai ta kawo ga ya buɗe YouTube channel, wanda muke ganin kamar yana sai da wa'annan bidiyoyin nasa na batsa ne, duba da cewa in ya ɗora kuɗi za a bashi. Wannan ya kai ya kawo mutane yanzu haka idan su ya kai kansa, wanda kuma har ake ganin cewa ba shi da wata mafita in bacin ya zo ya roƙi alfarma a dangane da mutane wajen ganin cewa ya tuba ya daina abin da yake yi. Amma shi har yanzu ya yi fumfurƙui, ya yi kunnen uwar shegu da mutane, bai fito ya ci da su uffan ba a dangane da wannan zargi nasa da ake yana wannan uzurruka. Duk da dai wannan ya mafi ƙarfin zargi tunda an tabbatar da yana yi din, amma ita hukuma har yanzu ana so a ji ta bakinta a dangane da ra'ayinta akan abin da yake yi din. Shin daidai ne ko kuma akasin haka? Waɗansu tun kafin ta kai ga ana raɗe raɗin cewa za a kama shi ɗin suka fito suka yi maganganu a dangane da shi ɗin wajen ganin cewa sun ce matarsa ce kuma haƙƙinsa ce, don haka don ya fito ya yi bidiyo irin wanda ya ga dama da ita ba wani abu ba ne. Sai dai kuma mutane da dama sukan ga hakan bai dace ba, duba da cewa shari'ar Musulunci bata ba da damar yin hakan ba a ƙa'idance a addinance. Ya sa ma ake ta kai koken nashi wajen ganin cewa hukumar Hisba ko kuma dai hukumar da ta kama su Murja ta 'yan sanda kenan, shi ma ta yi wub da shi wajen ganin cewa ya gyara kurakuransa, duba da cewa duk wanda ya bijiro da irin wannan addinance to fa zai koya wa waɗansu ne. Lalle babu shakka ya kamata a ce Abdul Babulaye ya fito ya yi magana a dangane da wannan lamari don ganin cewa ya wanke kansa, duba da cewa mutane ba sa barin ziga idan dai har suka fara. Ko da yake za mu iya cewa faɗa gaskiya a nan wajen. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku ci gaba da yi mana comment da liking don samun wasu labaran.